A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kalmar sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci kuma a wannan gida na Al-Ibn Hisab TV. Insha Allah kamar yadda muka saba muna kawo sirrika insha Allah a wannan gida da yardar Ubangiji mun zo wani sirri, wata addu'a mai matuƙar muhimmanci wacce insha Allah za ta yi matuƙar bada fa'ida sosai ga yan uwa matuƙa wa in ma abota bin wannan channel da ma wanda suke baƙi ne suka fara zuwa a wannan gida. Insha Allah wannan addu'a ce na zamu kawo ta, mun mata laƙabi da addu'ar samun biyan buƙata ranar Alhamis. Insha Allah kamar yadda aka sani a ranakun sati akwai ranaku tun daga Juma'a har zuwa Alhamis. To insha Allah ranar Alhamis ɗin rana ce da ake ɗauka tana da matuƙar muhimmanci, ana yin wannan addu'a. Insha Allah wannan rana za ta fa'idantar sosai, kuma ana yin wannan addu'a ne akan kowace irin buƙata mutum yake da ita zai yi wannan addu'a insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala zai ba sa ma'ana zai biya masa buƙatarsa a bisa abin da ya sa a gaba na wannan addu'a insha Allah. Wannan addu'a ce nan wacce ba wahala take ita ba insha Allah. Ana yin sallah ne na raka'a huɗu a cikin wannan addu'a insha Allah, sai kuma sauran addu'o'i da ake yi na wurdai da yardar Ubangiji insha Allah. Insha Allah za mu yi bayanin addu'ar kuma insha Allah da fa'idar ta. Ita wannan addu'a kamar yadda muka bayanin ta, addu'a samun biyan buƙata ce ranar Alhamis. Ko ka san ma'ana ko kun san cewa a kowace ranar Alhamis ne ake wannan aiki, ma'ana mai ɗimbin sirri, ma'ana a kowace ranar Alhamis ne ake yin wannan addu'a domin samun biyan buƙata a wannan rana sosai matuƙa. In dai ma'ana mutum yana da wata muhimmiyar buƙata da yake so Allah subhanahu wataala ya biya masa, idan mutum yana da wani buri mai muhimmanci da ake so Allah subhanahu wataala ya cika mutum shi, to ko kana da wata damuwa da kake son Allah subhanahu wataala ya yaye maka ita, to sai ka lizumci wannan lazimi, ma'ana wannan addu'a a ranar Alhamis. Ana son mutum ya ƙoƙarin yayi wannan addu'a ne, ma'ana ya yi sa kamar Alhamis uku a jere, to insha Allah zai ga abin mamaki a rayuwarsa gabaki ɗaya ta hanyoyin biyan buƙatu sosai da yardar Ubangiji. Wannan addu'a ana mata laƙabi da kibiyar biyan buƙata cikin gaggawa insha Allahu. Sallah ce nan wacce ake yin ta raka'a huɗu kamar yadda na faɗa a baya. Shine ana yin wannan sallah ne na cikin yinin Alhamis ake yin sallar, amma ba a ma'ana babu wani takamaiman lokaci da za a ce a wannan lokaci ya dace a yi koko daga kaza zuwa kaza. A'a, abin da ake so shine da ce ranar Alhamis ana son rana tana fara daga ƙarfe 6 ne to zuwa ƙarfe 6 na yamma insha Allahu za a yi wannan sallar, ma'ana wannan addu'ar da za a yi na sallar nan a cikin ranar Alhamis da ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kowane lokaci mutum yayi insha Allah ya riski ranar da aka yi bayani da yardar Ubangiji cikin yinin Alhamis kenan. Wanda ya ƙudurci yin wannan sirri insha Allah shine zai yi tsarki yayi alwala insha Allah, sannan sai ya zo sai ya sallah raka'a huɗu kamar yadda muka faɗa a baya. Sallar ita ce nan ga ta nan kamar yadda take. Raka'a farko mutum zai karanta Fatiha kafa ɗaya da qul huwallahu kafa 11. Sannan raka'a ta biyu mutum zai karanta Fatiha ɗaya da qul huwallahu kafa 21. Sannan idan mutum ya wannan sai ya sallama. Idan ya sallama raka'a biyu, sannan sai ya ɗauki raka'a ta uku, ita kuma zai raka'a ta uku zai karanta Fatiha da qul huwallahu kafa 31. Sannan raka'a ta huɗu mutum zai karanta Fatiha da qul huwallahu kafa 41 insha Allah. Sai mutum shi ma sai ya sallama daga wannan. Idan mutum ya sallama, ma'ana sai ya zauna a zaman, bayan ya idar ya yi sallama sai ya karanta qul huwallahu kafa 51 a zaune, sannan ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kafa 51 insha Allah. Bayan ya yi wannan to sai ya ƙara yin sujjada kuma. Idan ya sujjada, a cikin sujjadar tasa sai ya ce ya Allahu sau 100. Idan ya ce ya Allahu sau 100, sai ya roƙi Allah ta'ala duk buƙatar da yake so a biya masa a cikin wannan sujjadar tasa. To wannan shine nan abin da yake na aikin da za a yi, kuma insha Allah wannan shine nan abin da za a yi daidai a bisa wannan da yardar Ubangiji na sallar, babu wani saɓani insha Allah. In har mutum ya wannan daidai to insha Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan duk yayi wannan sallah yayi waɗannan wurdai to zai roƙi Allah subhanahu wataala. Ma'ana abin da ake nufi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda yayi wannan sallar yayi waɗannan wurdai a daidai abin da aka ce ayi sallar da wurdan kuma yayi daidai, to da zai roƙi Allah subhanahu wataala ya kawar masa da dutse da za a kawar da shi, da zai roƙi Allah subhanahu wataala ya sauko da ruwan sama to da an sauko da shi. Babu hijabi tsakanin wanda yayi wannan a aiki da Allah subhanahu wataala. Insha Allah addu'ar mutum karɓaɓɓiya ce kai tsaye a bisa wannan. Wannan shine nan bayani a bisa wannan, kuma insha Allah dukkan abin da Muka daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa. Abin kuma da ba fahimta ba, za a yi mana magana domin mu ƙara tunatarwa. Cikin ikon Allah subhanahu wataala za mu ma'ana za mu yi bayani sosai. Kuma ku sani Allah subhanahu wataala zai yi fushi da wanda ya yi ma'ana wannan sallah amma bai roƙe shi wata buƙata ba. Haka wani malami ya rawaito a wani littafi mai matuƙar muhimmanci. Sannan wanda ya maimaita wannan sallah Alhamis uku a jere, kamar yadda muka faɗa baya, to zai ga abin mamaki na biyan buƙatarsa a rayuwarsa gabaki ɗaya. Wannan shine nan bayani a bisa wannan addu'a gabaki ɗaya da ake ranar Alhamis. Kuma insha Allah dukkan abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wannan shine bayani a bisa wannan. Za ku iya samu har kullum a number waya domin tambaya ko neman wani ƙarin bayani a 09169020915 insha Allah, domin za ku iya kira number, ku yi magana a WhatsApp ko kuma ku kira domin yin tambayoyinku insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum kuma da sawa almajiran ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.